Bismillahir Rahmanir Rahim. Maryama, kashi na 45. Me kike yi a nan? Ko dadaren na kike jira ya zo ya same ki ku wuce dan ɗaurawa daga inda kuka tsaya? Zaro ido ne a lokaci ɗaya kuma ƙirjina yana ba da sautin damn. Yes, abin da kika ji shi na tambaya. Shi kike jira ne? Ya faɗa da ƙarfi, wannan karan har jijiyoyin kansa suna tashi. Sai da na toshe kunnuwana ina girgiza kai da sauri. To me kike yi a nan har yanzu? Ya kuma faɗa a harzuƙe, jikina na rawa sosai, idanuna na zubar da ƙwalla na kalmar dadirona da ya ambata, kana zuciyata cike da ciwo da rauni. Na ce bakina yana katse jimlar kowace gaba ta kalmar. Kawai kuka nake yi, I'm so sorry. Ba za ka raba Hammaje. Na ƙarasa da fashewa da kuka sosai. Ban yi aune ba kawai na ji da kwance cikin faffaɗan ƙirjinsa ya matse ni gam yana numfashi da sauri da sauri. Why, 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 Pretty? Me yasa kike wujijjiga rayuwata? Me yasa ba za ki bar ni in huta ba tun daga yarinta har girma ba? Why, Pretty, why? Ya faɗa yana ƙara matse ni kamar zai ɓalla ni. Sosai nake jin yadda zuciyarsa ke bugawa fiye da kima a jikina. Wani irin kuka na kuma kecewa da shi jin abin da yake faɗa da alamun fitar hayyaci a tattare da shi. Ga zafi da jikin shi ya ɗauka, ya daɗe yana riƙe da ni kafin ya cika ni bai kuma kallo na ba. Ya rufe ƙofar bayan da makulli ya zare ya fita daga kicin ɗin da sauri. Zubewa na bisa gwiwata yayin da kukan da na fara ya katse, sai juyawa da kaina ke yi. Me Hammaje ke nufi da kalaman shi? Me yake damunsa haka yau? Ba shi da lafiya ne? Waɗannan tambayoyin su nake ta jerawa kaina, gefe ɗaya kuma kalmar dadirona da ya ambata still yana maƙale a raina. And the moment da ya bani hug was something da hanzari na miƙe ina ƙoƙarin matsar da abin a raina. Cikin sanda na fito daga kicin ɗin ina liƙe kamar ɓarauniya. Ganin babu kowa falon ya sa ni shigewa ɗakin da muka zauna da su Fati, wanda yake mallakin Salima ne da Mira a ƙasa, kuma suna da wani ɗakin a sama. Ɗakin yana nan very, very, very neat, don haka cikin the bed ma na shige. Ina jin wani irin sanyi yana shiga ta tafin ƙafa. Ko da ya haura sama shi ma ɗakin sai shige ba tare da ya sauya kaya ba. Ya hau saman couch ya kwanta yana lumshe idanu da addu'ar ina ma dai zai iya kuka kamar yadda take yi ɗin nan. Maybe da ya samu sauƙin raɗaɗin da zuciyarsa ke masa. Ganin abin yana ƙara yin gaba dole ya tashi ya nemi maganinsa ya haɗiye ya kuma kwanciya. Jin footstep nashi yana dawowa sama da wucewarsa da kuma sound na rufe ƙofa ya sanya Umaima lumshe idanunta a hankali. Wasu siraran hawaye suka sauka bisa kuncinta. Irin wannan yanayi mahaifinta da ke birnin Yola a yanzu da taimakon Jabir kawai take iya kira. Shi ke rarrashinta. Gashi kuma dare ya yi yanzu. Rungume Anwar ta a jikinta tana shafa kansa. Kusan dukkanin su yadda suka ga rana haka suka ga wannan dare. Sai dai ta ɓangaren Maryama ya fi muni, dan sosai take fama da zazzaɓi, jikinta sai kakkarwa yake, har haƙoranta suna karo da juna. Ga cikinta da ke ta faman hautsinawa. Da asuba Jabir ya sauka zuwa masallacin da ke cikin gidansa. Lokacin da ya dawo ya jiyo sautin kakarin amanta a ɗakin. Ɗan dakatawa ya yi don tabbatar da abin da yake jiyowa, kamar zai shiga ɗakin sai kuma ya fasa ya haura sama. Ɗakin Umaima ya shiga, tana zaune kan prayer mat hannunta riƙe da Alƙur'ani tana karantawa da sauti mai bayyana cewa kuka take yi. Zaman minti 2 ya yi a wajen ta shafa addu'arta ta miƙe gami da naɗe sallayar, kana ta kai Ƙur'an ɗin wajen zamansa. Bakin gadon ta dawo ta zauna, shi kuma yana kan bedside. "Ina kwana?" Ta faɗa kanta a ƙasa tana wasa da yatsun hannunta. Shafa kan shi yana son kallonta amma ta ƙi bashi damar haka. "Please, Maima," ya faɗa in a low voice. Ɗago kanta ya da faɗin, "Please what?" Ci gaba da shafa kansa yana kallon jajayen idanunta da suka ɗan tasa kaɗan saboda kukan da ta yi jiya. Ɗagowa ya zuwa inda take ya zauna gefenta ya janyo ta jikinsa. Lamo ta kwanta kuwa bata ce komai ba. Lumshe idanu ya kana ya buɗe ce, "Sorry for what? Sorry for what I did to you yesterday night." Ba shh. Ta faɗa gami da tashi daga jikinsa ta ce, "Na sani baka jin daɗi ne kuma ya wuce. This is not the first time da hakan ke faruwa. So ya riga da ya zame min jiki, kar ka damu." Pecking na kumatunta ya ce, "Thank you, dear. Ina miki fatan samun farin ciki na har abada a rayuwarki. Ina ga ƙawarki tana nan fa. Na ji kamar motsinta a ɗakin Salima, ko za ki je ki duba ta?" Ya faɗa yana tashi. Ware ido Umaima ta ce, "Wai Pretty? Kuma jiya babu inda ban duba ta ba fa." Daga haka suka fita tare, shi ya wuce side nashi, ita kuma ta sauka ƙasa. Sosai hankalin Umaima ya tashi ganin irin yadda Maryama take kelaye amai, ga jikinta da ke rawa ta ko'ina, haɗe da zafin da ya ɗauka kamar an kunna oven. Rikicewa ta ta ma rasa me za ta fara yi. Sannan kawai take mata amma da alama ba ta ma cikin hayyacinta. Da ɗan gudu ta fita zuwa falon Jabir, tsaye ta same shi falon sai kai da kawowa yake. Ta ce, "Hammaje ai ba ta da lafiya."
She is vomiting, gaba ɗaya ta sake duk inda ta kama. Sako mu kai ta asibiti da sauri. Kama ta je yayi ganin yadda ta rikice ce, ta kimtsa sai ku je asibitin. Zan yi wa direba magana. Please Hammaje, mu je tare please, please. Ba ta da lafiya sosai. Yaushe kika fara yi min musu Maima? Kin manta yau ɗaurin auren Fati ne? A mutane da yawa a wajen baƙi na ne. So ki je ki kai ta kawai. Zan yi wa direba magana. Ba dan taso ba, ta juya jiki babu ƙarfi. Da taimakon ta Maryama ta kimtsa ta kira ɗaya daga cikin ma'aikatanta da ba su wuce gidansu Innarmu ba. Ta bata gyaran inda aman ya ɓata, ta fitar da Maryama har zuwa wajen motar da tuni har direba ya fitar. A backseat ta kwantar da ita, ciki ta koma ta sauya kaya daga na bacci zuwa wata atamfa gami da goya Anwar da ke bacci, sannan ta dawo suka wuce asibiti. Lokacin da suka fito garin dulum-dulum har yanzu bai gama washewa ba, don haka a take suka iso asibitin inda nurses waɗanda suka yi night duty suka karɓe ta. Ruwa aka fara ɗaura mata gami da allurar bacci don likitan ya fahimci damuwa mai tsanani ne ya haddasa mata zazzaɓin. Sosai ta samu bacci. Umaima tana son sanar da Innarmu amma ba ta son ɗaga mata hankali cikin taron jama'a. Tana cikin tunanin ne kiran Innar ya shigo wayarta. Umaima, ina kuka shiga ne haka? Gida ya cika makil amma babu yayyin amarya. Cewar Inna, dan ajiyar zuciya Umaima ta sauke ta ce, Inna, ga munan tahowa yanzu insha Allah. An ɗan samu akasi ne shi yasa amma muna zuwa. Sosai ɗaurin auren Fati ya samu halartar manyan ƙusoshin gwamnati, 'yan siyasa, sarakuna da masu riƙe da madafun iko daga ɓangarori daban-daban na ƙasar nan, har da maƙwabta. Kasancewar uban angon sanannen ɗan siyasa ne, haka ma ta ɓangaren Jabir yana riƙe da babban muƙamin da kowa ke son damawa da shi da ganin ya mashi wani abu da zai san da zaman shi. Ba ƙaramar kyau yayi ba cikin wata lafiyayyar gizna light blue mai maiƙo da kallo ɗaya zaka mishi ka fahimci ba ƙananan kuɗi ya laƙume ba. Ya murza hula ƙirar dara sai sheƙi take yi. Yana zaune gefen Baffa cikin masallacin misalin ƙarfe 11 na safiya. Fuskar shi far farin ciki lokacin da yake ba wakilin ango auren Fati a matsayin da Baffa ya ɗaura mishi na waliyin amarya. Biki yayi biki, an ɗaura aure lafiya sai san barka. A cikin gida kuwa ba ƙaramin tashi hankalin Inna ba, ganin har lokacin babu Maryamu babu Umaima. Duk da akwai 'yan uwa da abokan arziki da ma 'yan bani na iya da ba a gayyace su ba cike gidan, amma sai tana jin babu daɗi, dole ta kuma zagayawa bayan haɗi da kiran wayar Umaima. Wannan karin gaskiya Umaima ta sanar mata cewa suna asibiti, Maryamu babu lafiya amma da sauƙi dan ma an ɗaura mata ruwa kuma ta samu barci har yanzu bata farka ba. Ba ƙaramin tashin hankali Innar mu yayi ba, amma ta yi ƙoƙarin dannewa don jama'ar da ke cike gidan. Inna Lami ta nemo da sanar mata abin da ke faruwa cikin sirri ta saliɓe ta tafi asibitin. Haka dai ɗaurin aure da kai amarya wuce su don har dare suna asibitin ba a sallamo su ba. Zuwa lokacin mutane da dama sun ji maganar rashin lafiyar, hakan yasa ake ta ɗiɗɗikowa zuwa duba ta. Yanzu ma da suke zaune cike ɗakin maƙil da jama'a, Dada sai bambamin faɗa take wai Innar bata zo duba Maryama ba. Sai ka ce akan ta aka fara haihuwar 'yar fari. Ni dai gaskiya Dija ta zo ta faɗa min idan son yarinyar ne ba ta yi, in ɗauke ta mu koma Nijar kawai. Haba, tunda 'yar nan ta dawo take ta wani sha mata ƙamshi. Uwa ita bata taɓa yi min wani kuskure ba a rayuwarta. Bata sanya ta cikin sabgoginta ba, tsakaninsu gaisuwa ne kawai sai zaman kurame. Yanzu kuma ga ta kwance rai a hannun Allah. Amma famfars ta ƙi zuwa sabgar bikin 'yar gata. 'Yar gata ne a gabanta. Ta nuna wa duniya ƙuruƙuru cewa waccan ɗin take so. Ƙamshin da ya cika ɗakin ne da shirin da jama'ar da ke ciki suka yi ya sa ta sanya wa maganar ta linzami. A'a, su waye waɗannan kuma? Cewar Dada tana kallon su da suka shigo ɗakin ɗauke da sallama. Ko ɓangaren da take bai kalla ba, ya janyo kujera yana ƙoƙarin turawa Sadiq. Sadiq ɗin ne ya ɗan tsugunna kaɗan da faɗin, mu ne kaka, barka da dare, ya mai jikin kuma? Ƙasa ƙasa Dada ta ce, ji mun mutum, rusheshe da shi wai kaka. Wannan ai da kaɗan Alhassan zai girme masa. A zahiri kuma ta ce, a madalla, sannan ku mai jiki da sauƙi dai, amma ga ta kwance dai har yanzu kamar matacciya. Ba in ba in, to Allah dai ya sawaƙe mana cuta kowace iriya ce. Allah ya maka albarka, ai kafi wancan da ya ja tanga ya tsaya kamar soja a fagen yaƙi. Jabir dai bai ce komai ba har lokacin. Sama kujerar Sadiq ya zauna yana ƙure Maryama da kallo, yayin da mutanen da ke ɗakin suka fara gaishe su da ƙoƙarin fita. Ɗaya bayan ɗaya suka fita, ya rage daga Jabir sai Sadiq, sai Maryama da ke kwance idanunta limshe, amma ba bacci take ba, sai dukan tara tara ƙirjinta yake hatta da Dada ta fita. How are you feeling now, pretty? Ta ji muryar shi ya doki dodon kunnenta. Ba za ta taɓa manta muryar da kamar muryar ba, kamar yadda ba ta manta mai muryar ba. A hankali na buɗe idanuna gefen da nake jiyo ƙamshin turaren ji ya fi yawa, na fara satar kallo. Karan muka haɗa idanu, yana tsaye harɗe da hannu a ƙirji, yana sanye da baƙar jeans da riga long sleeve mai gidan dara baƙi da fari, sai agogo baƙi da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa.
Hararar da ya ɓalla min ne ya sa ni saurin mayar da idanuna na rufe ruf, numfashina na fita da sauri-sauri. Maimaita tambayar Sadiq ya kuma yi. Cikin rawar harshe na ce, "Jiki da sauƙi, alhamdulillah. Ya su mama?" Da sauri jiya ya ɗago kansa ya kalle ta. Babu yadda wayar shi ya fara ne ya sa shi katse kallon, ya fitar da wayar gami da yin pick ya kara a kunnensa. Yana magana cike da nutsuwa amma hankalinsa yana kansu. Murmushi Sadiq ya ce, "Suna lafiya. To mom bata ji daɗi ba kaɗan, but tana samun sauƙi sosai. Da tare za mu zo ma. So how was your Dubai?" Wani irin tsinkewa zuciyata ta yi har sai da na ji yawun bakina ya min ɗaci, sai dai ban ce komai ba. Shi ma bai kuma bi ta kan tambayar ba. Wayar shi ya fitar ya ɗan daddanna, sannan ya matso da kujerar kusa da gadon da nake kai. Saura kaɗan zuciyata ta shige cikin cikina lokacin da ya matso. Wayar ya juya min, ina kallon hoton da ke bisa sikirin ɗin. Mace da kyawawan yara guda biyu. Kallo ɗaya na gane ta. Ita ce suka taɓa zuwa da mamar shi port. "This is my family," ya faɗa yana murmushi. "Nice family," na furta ina jin yadda idanun Hammaje ke yawo a kaina. Wayar ya kuma miƙa min, "Saka min digit naki. Idan na koma zan haɗa ku ku gaisa." Cewar shi yana miƙo min wayar. Ban fara gangancin karɓa ba sai satar kallon jiya da nake yi ta wutsiyar idona. Wayar shi da ya sauke daga kunne ya jefa cikin aljihun wandonsa, sannan ya fara takowa toward us. Yana kallon Sadiq ya ce, "Za ka yi missing flight fa, Miss Man." Ai ko dai babban yaya, wai da ina son kafa gwamnati na ne kafin in koma. Hannun shi da ke riƙe da wayar da yake ta faman tura min in sa mishi namba, Hammaji ya kama da faɗin, "Ai ba ta riƙe waya yanzu, duk sanda ta waya zan tura maka digit ɗin. Now time yana wucewa, kar ka rasa jirgin ka." "To oga." Cewar Sadiq yana miƙewa, da haka ya janye shi suka wuce ba tare da ya ce min ya jiki ba. Sai ma hararar da yake ta aika min. Wani irin tunani ne ya faɗo min a rai. A da ina ganin Sadiq a matsayin attajirin mutum da babu kamar sa, har ina raina ji a kansa. Sai ga shi yau a gabana yana kiran Jabir oga. What a life! Bayan kwana 2 alhamdulillah jikina yayi kyau, don haka aka sallamo ni gaba ɗaya 'yan biki sun watse. 'Yan Nijar kuwa washe garin da aka sallamo ni suka wuce cike da abin arzikin da Hammaje da innarmu suka cika su da shi. Da dai a nan take, jiya ya daɗe da ɗauko ta, don haka muka zama mu kaɗai yanzu, ni kaɗai a ɗaki babu Fati Salima, kuma dama a wajen Umaima take. Da haka na lallaɓa na koma ɗakin Dada. Bayan wani lokaci kaɗan mun je mun gano ɗakin Fati ni da Umaima, gidanta kam sai sambarka. Haka muke ta gungura rayuwa. Yau daɗi gobe aka san haka. Ina ƙoƙarin kiyaye kaina daga haɗuwa da Hammaje. Da haka duk sanda muka haɗu gani gashi sai ya faɗa min maganar da sai na yi kuka. A kwana a tashi auren Fati ya kai watanni 8, wanda ya daidai da watanni 10 da dawowata. Sosai na canza, kyawuna na ainihi ya dawo har ma fiye da da, kasancewar cima mai kyau da waje mai inuwa. Abubuwa da yawa sun faru, ciki har da warkewar Samira daga hauka saboda kuɗin da Jabir ya zuba aka yi mata magani. Da bakinta ta furta ita ta kashe Kasim da farko a wajen yayarta Falmata take suna zaman lafiya kafin ƙaiƙayi ya koma kan masheƙiya. Maganin da boka ya ba su ta zuba wa Maryama tun wancan lokacin idan ta tsallake shi kenan za ta haukace. Shine kwalbar ya fashe wata rana sun je tattara kayan da ke gidan Kasim. By mistake ita ta tsallake shi, babu ɓata lokaci kuwa ta haukace. Falmata kuma an samu labarin mutuwarta dalilin ɓarayi da suka shiga musu sata. Wata rana mijinta ya dawo daga ƙasar waje suka bindige sa har lahira. Jabir bai ƙasa a gwiwa ba yasa aka miƙa Samira kotu don yi mata hukunci. Bayan zaman kotu da ƙwararan shaidu aka yanke mata hukuncin kisa ta hanyar rataya. Wani abin da ya faru kuma shine kawo kuɗin gaisuwar Salima da aka yi gidanmu da nufin idan ta gama secondary za a yi bikinta ta ci gaba da karatunta a ɗakinta. Wani al'amari ba ƙaramin tayar da Dada ya yi ba har ma da innarmu, don ganin har lokacin babu wanda ya taɓa zuwa da suna yana sona ko da ko almajiri ne. Kai ko irin samarin nan na ƙarya da ke tare 'yan mata a hanya su latsa ɗin nan ni ban taɓa samu ba. Ga kyau ɗin ga dukiya akwai a gidanmu amma babu mashinshini. Wani irin baƙin jini ne da ni, tamkar abin da na aikata yana rubuce a goshina. Umaima ta yi ƙorafi har ta gaji akan Jabir da mai da Maryama amma ya ƙi kula ta. Ita kuma nauyin Maryama take ji ba za ta iya mata maganar ba. Ko yau ma da ta zo duba Dada da ke fama da rashin lafiya da ya haɗu da tsufa tana son yi wa Pretty maganar amma ta kasa. Haka ta wani da dare Jabir da ya zo duba Dada shi ma ya ɗauke ta suka wuce. Washe gari kuwa jikin Dada ya kuma rikicewa har ta fara barin wasiya. Mai Ramu, kira min Alhassan da Dija su zo yanzu. Cewar Dada tana tamke hannuna da ke riƙe cikin nata. Tun ban tashi ba ma innarmu ta shigo riƙe da kofin da ta dama mata kunu a ciki. A hanzarce ta ajiye kofin ta ƙaraso kanta tana faɗin, "Sannu Dada." Gyaɗa kai Dada ta yi cikin yanayi na galabaita ta ce, "Dija, kira min Alhassan da Jabiru yanzun nan. Ina ganin lokaci yayi, yi maza ki kira min su su zo yanzu yanzu."
To da baffan su bai daɗe da shigowa ba. Shi Jabir ɗin ne dai sai an lalubo shi a waya. Unguwa maza Maryama, lalubo min shi a waya. Cewar ina tana miƙa min wayarta da ke zaune gefe guda. Wayar na amsa ina share hawaye na, na fara neman layin su. Bugu biyu ko ya amsa da faɗin, "Barka da safiya innar mu. Yau ban samu shigowa da safe ba. Wani meeting ne na gaggawa ne ya same ni. Shi yasa na ce sai ina komawa zan shigo. Ba innar ba ce Hammaje." Da sauri ya miƙe har kamar zai kifa da desk da ke gaban shi, a rikice ce, "Me ya faru ne? Ina innar? Me ya same ta? Ina baffa?" Gaba ɗaya rikice, hakan ya kuma rikita Maryama, ta fashe da kuka. Na sassauta murya ya ce, "Okay, shikenan. Ba wa innar wayar, ina take?" Sai kuma ya zaro ido tuna wani abu. "Ina Dada?" Ya faɗa da wani irin rikicewar. Hammaje, wai Dada ce ta ce ka zo, yanzu nan mutuwa za ta yi. Bai jira ya ji ƙarshen maganar ba ya yanke kiran. Gami da ficewa elevator ya hau zuwa ƙasa. Bai jira kiran direba ba ya shiga motar a 160. Ya bar ma'aikatar ba tare da ya bi ta kan meeting da ake shiryawa ba.